Anani ce, ga tanan ga tananku. Domin samun cin kyautar data, ku kalli tatsuniyar nan har ƙarshe, sannan a amsa tambayoyin da zan yi a ƙarshen tatsuniyar. A cikin garin Awara Mai Ƙwai, akwai wani bawan Allah mai ‘ya'ya guda 10. Ya saka musu kwa sunaye na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa na 10. Wannan mutumin kwa maharbi ne. Sana'arsa ita ce shiga cikin daji ya kamo tsuntsaye, ya je ya siyar. Kullum idan wannan bawan Allah ya shiga daji, yakan kamo tsuntsaye da yawa. Idan ya kai kasuwa ya siyar, sai ya rage ‘yar guda ɗaya zuwa biyu da zai kai gida domin a ci. To kullum idan ya kai wannan tsuntsaye gida ya je ya ajiye domin a yanka musu su ci. Washe gari da safe sai a nemi tsuntsu a rasa. Ashe ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ne yake zuwa yana ɗaukan waɗannan tsuntsayen yana gasawa yana cinyewa shi shi kaɗai. Idan gari ya waye kuwa, mahaifin nasu yakan kirawo su gaba ɗaya yana faɗa yana cewa, "Wa ya cinye min tsuntsaye? Wane ne bai ajiye ba ya ɗauka? Ku gaya min gaskiya, wane ne ya shiga kicin ya ɗauki tsuntsaye na ya gasa ya cinye?" Dukkansu sai su ce a'a, ba su ba ne. Hakan na faruwa kusan kullum, kuma duk lokacin da hakan ta faru sai mahaifinsu ya fito ya nemi ba'asi. Amma ina, laifi aka ce ba shi da ubangida. Ba a taɓa samun wanda ya fito ya faɗi gaskiya ya ce shi ne ba. Wata rana da mahaifin nasu ya gaji da wannan halin nasu, sai ya ce musu gaba ɗaya zai kai su kogin rantsuwa su je su rantse. Duk wanda yake cinye masa tsuntsu, ruwa zai tafi da shi. Mahaifiyarsu ta durƙusa tana ta ba wa mahaifinsa haƙuri, amma ya ce ina, ba zai haƙura ba, domin ba yau suka fara yi masa wannan aika-aika ba, kuma yayi yayi su faɗa masa gaskiya abu ya ci tura. Sabida haka, a zo a je kogin rantsuwa a je a rantse, duk wanda yake cinye wa baba tsuntsu, to fa ruwa zai tafi da shi. Haka aka yi. Dukkansu ya tattara su sai bakin kogi. Suna zuwa kuwa ya hau su da faɗa. Ya fara da kan na ɗaya ya ce, "Kai na ɗaya, zo ka rantse." Sai kuwa na ɗaya ya je bakin kogi sai ya fara. "Ni na ɗaya, ni na ɗaya, ni na ɗayan babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Sai aka ga ruwa bai tafi da na ɗaya ba. Sabida haka mahaifinsa ya ce ya koma gefe ya zauna. Ya ce, "Kai na biyu, kai ma je ka rantse." Sai na biyun ya zo ya ce, "Ni na biyu, ni na biyu, ni na biyun babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Sai aka ga ruwa ma bai tafi da na biyu ba. Sabida haka baban ya ce ya koma gefe ya zauna. Sai aka zo kan na uku. "Ni na uku, ni na uku, ni na ukun babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Ruwa bai tafi da na uku ba, sabida haka ya koma gefe ya zauna. Sai aka zo kan na huɗu. "Ni na huɗu, ni na huɗu, ni na huɗun babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni. Ni na biyar, ni na biyar, ni na biyar babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni. Ni na shida, ni na shida, ni na shidan babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Dukkansu haka suka je suna ta rantsuwa a bakin kogin nan, ruwa bai tafi da su ba, har aka zo kan na tara. Na tara shi ma ya matsa kusa da kogi. Ya ce, "Ni na tara, ni na tara, ni na taran babaye, in ni na ci tsuntsun babaye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Aka ga ruwa bai cinye na tara ba. Aka ce ya koma gefe ya zauna. Sai aka zo kan na 10. To fa sai na 10 ya kama rawan ɗari.
Kaman ba zai je ba, mahaifinsa ya daka masa tsawa, ya ce, "Wuce, ka je ka rantse." Sai ya matsa bakin kogin jikinsa a sanyaye, sai ya fara, "Ni na goma, ni na goma baba ye." Baban ya ce, "Ba haka ragowar ‘yan uwanka suka yi ba, ka buɗe baki ka yi magana." "Ni na goma, ni na goma." Baban ya ce, "Ba za ka buɗe baki ba sai na kwaɗa maka mari." "Ni na goma, ni na goman baba ye, in ni na ci tsuntsun baba ye, ruwa ka tafi da ni, kar ka dawo da ni." Ai kuwa bai gama rufe baki ba sai kuwa ruwa ya ɗauki na goma ɗi. Ai kuwa ragowar ‘yan uwan suka yi ta kuka, baban ko a jikinsa, daman yayi yayi su faɗa masa gaskiya. Sabida haka ya tattara ragowar suka je gida. Isansu gida ke da wuya, mahaifiyarsu ta ƙirga su sai ta ga babu ɗan autanta, wato na goma. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka ta ƙoshi. Ta ce, "To, shi kenan, maganin mai ɗaukan abin da ba a bashi ba kenan. Ga sata kuma ga ƙin faɗin gaskiya. Da ya faɗi gaskiya, wataƙila da mahaifinsa ya yafe masa, da bai kai ga haka ba. Allah sarki ɗan autana, Allah sarki na goma na." Kullum a cikin kuka take. Shi kuwa na goma, ruwa na cikin tafiya da shi, kawai sai ya ci karo da wata dodanniya. Dodanniyan nan kuwa ta razana shi matuƙa, ta daka masa tsawa ta ce, "Kai bil'adama, me kake yi a cikin ruwa? Me kake yi a sashen dodanni?" Jikinsa yana rawa ya ce, "Don Allah kar ki cinye ni dodanniya, zan zama ɗanki, zan dinga miki biyayya, duk abin da kike so zan dinga miki, ki mai da ni ɗanki, don Allah kar ki cinye ni." Sai ta ce, "Ayya, to da yake kai yaro ne, kuma ka roƙe ni kar na cinye ka, to ba zan cinye ka ba, zan mai da kai ɗana, amma ka sani a cikin ruwan nan za ka yi ta rayuwarka har ka mutu. Babu kai babu doron ƙasa, ka ji? Kai ko za ka taka doron ƙasan ma ba yanzu ba. Sabida haka in dai ka yarda za ka yi min biyayya, to shi kenan ka zo mu tafi in kai ka gidana, in ba ka abinci, ka dinga min aikace-aikace, ni kuma ina kula da kai har ka girma." Na goma ya ya iya, ta yiwu a ce ɗan adam ya yi rayuwa da dodanniya? Amma da babu, ai gwanda babu daɗi. Da ta cinye shi, gwanda ya ci gaba da yi mata hidima. Sabida haka, na goma ya zama ɗan dodanniya. Kullum da safe idan ya tashi a cikin ruwan nan, zai mata wanke-wanke, ya mata wanki, ya mata shara, ya mata duk wasu aikace-aikace da kuka sani. Ita kuma sai ta nemo kayan abinci irin na mutane ta bashi, ya dafa ya ci, ita ma ta ci nata irin na dodanni. Haka dai haka dai kullum a kwana a tashi har na goma ya girma ya zama saurayi. Kullum idan ya tashi kamar yadda na ce, zai mata aikace-aikacen gida. Ita kuma ta nemo abinci ta bashi ya dafa su ci. Wata rana sai dodanniya ta je ta siyo ƙatoton doki, sai ta ba wa na goma. Kullum da safe dodanniya sai ta tashi da sassafe sai ta toya ƙosai, sai ta ba wa na goma ya tafi talla cikin kasuwa. Haka na goma zai ɗauki ƙosan nan a cikin faranti ya hau dokinsa ya shiga cikin kasuwa na mutane yana tallan ƙosai. Har sai da ta kai ta kawo kowa ya san na goma a cikin kasuwar nan. Wata rana sai ga ‘yan uwan na goma sun shiga kasuwan za su yi siyayya. Ai kuwa sai suka ga ɗan uwan nasu wato na goma yana kan doki yana tallan ƙosai. Suka ce, "Na goma!" Yana jin haka kwa ya waiga, ya sauko ya zo ya same su. Suka ce, "Tabbas gashi ya amsa, na goma ne." Suka yi kukan murna, sannan suka tambaye shi rayuwarsa yaya ta kasance, ya ba su labari. Sannan suka koma gida suna murna suka je suka sanarwa da iyayensu cewa sun ga na goma fa a kasuwa yana tallan ƙosai a kan doki, kuma yanzu ya zama ɗa ne ga dodanniya. Sabida haka suna roƙon mahaifinsu gafara a madadin shi, kuma suna roƙonsa da ya ba su izini su je su dawo da na goma. Shikenan kuwa mahaifin nasa da mahaifiyarsa suka yi ta murna, suna ta murnan jin labarin ɗansu na goma. Sai mahaifin na goma ya yi tattaki, Ya je har cikin dajin nan inda ruwan nan yake, ya je ya kirawo dodanniya. Dodanniya ta fito. Mahaifin Nagoma ya roƙe ta cewa don Allah ta sallama masa ɗansa Nagoma ya koma da ita gida. Dodanniya ta tubure ta ce ita sam bata san zance ba, Nagoma ɗanta ne halak malak. Shi kuwa mahaifin Nagoma bai saddaƙar ba, ya ci gaba da roƙonta har sai da ta haƙura. Ta ce, to amma Nagoma shi ne cina kuma shi ne shana, na saba da shi, yanzu idan kuka ɗauke shi, wa zai dinga nemo min abinci? Idan za ku iya kawo min abinci na da na shana da komai buhu goma goma, to zan iya haƙura in bar muku Nagoma. Mahaifin Nagoma cikin murna da jin daɗi ya koma gida ya je ya sanarwa da ‘'yan uwansa, kuma ya ba da umarnin cewa a kai wa dodanniya dukkanin kayan abinci buhu goma goma, wake ne, shinkafa ne, masara ne, gero ne, kayan ganyayyaki ne, kayan miya ne da sauransu. Haka aka yi, suka kwasa kuwa suka ɗora a ka, suka shiga cikin daji, suka je har gefen ruwa suka kirawo dodanniya ta fito. Tana fitowa ta ga kayan abincin nan sai ta kama waƙa. Ba ci na ba Nagoma, ba ci na ba, ba ci na ba Nagoma, ba ci na ba, ba sha na ba Nagoma, ba sha na ba. Je ka ka dawo Nagoma, je ka ka dawo. Sai Nagoma ya yi wa ‘'yan uwansa bayani cewa wannan kayan abincin fa da suka kawo ba abincinta ba ne, ita abincinta tsutsotsi ne da ɓeraye da kwaɗi da duk wasu kayan ƙazanta dai da ake iya samu a daji. Sai ‘yan uwan Nagoma suka koma suka sanarwa da mahaifinsu. Sabida haka ya sake ba da umarnin cewa a kai mata dukkanin ire-iren abincin da take ci. Ai kuwa aka cika buhunhuna da kwaɗi, ɓeraye, kyankyasai, tsutsotsi da sauransu. Suka kuma kama hanya suka shiga daji suka kai wa dodanniya. Dodanniya tana hango su kuwa ta ce, ga ci na nan Nagoma, ga ci na nan, ga sha na nan Nagoma, ga sha na nan. Sai wata rana Nagoma, sai wata rana. Mu yi ban kwana Nagoma, mu yi ban kwana. Tana ta yi tana kuka, Nagoma na kuka. Ni ma kaina Anty Anani ina kuka domin an ce sabo turken wawa. Shikenan kuwa dodanniya ta sallama Nagoma, tana waƙa tana kuka. Nagoma ya je ya samu ‘yan uwansa suka rungume shi suna jin daɗi. Da suka ƙarasa gida, Nagoma ya je ya samu iyayensa, ya rungume mahaifiyarsa yana kuka tana kuka, wato kukan nan da ake cewa kukan daɗi. Ya nemi gafaran iyayensa. Tun daga ranar kuwa Nagoma da ‘yan uwansa suka kasance cikin jin daɗi da annashuwa. Bai sake ɗaukan abin da ba a bashi ba. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment section. Duk waɗanda amsoshinsu suka burge ni, to zan karɓi nambar mama ko daɗi. Zan tura musu da data domin nuna godiya da kallon tatsuniyoyin Anty Anani da ake bari kuna yi. Allah ya muku albarka. Ku sani cewa YouTube ko TikTok za su goge comment ɗinku idan kuka rubuta lambobinku da Turanci kamar haka. A maimakon haka, ku rubuta shi da Hausa. Misali, 0801234. To ni kuma a haka zan gane har na turo. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Runƙus kan ɗan ɓera.